Ta jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin daga nan BBC London. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Bayan watannin da aka kwashe ana fama da ambaliyar ruwa irin wannan a Najeriya, yanzu kuma ana jimamin mutuwar wasu mutane kusan 80 a haɗarin jirgin ruwan da ya faru a jihar Anambra. Rasha ta kai wa Ukraine hari da makamai masu linzami sama da 80. Karon farko kenan da harin ya shahi babban birnin Kiev a cikin watanni da dama. To bari mu soma da Najeriya, inda rahotanni suka ce akalla mutane 76 sun hallaka a wani hadarin jirgin ruwa a jihar Anambra da ke kudu maso gabashin ƙasar. Jirgin da ke ɗauke da akalla mutum 80 ya kife ne ran Juma'a a yankin Ogbaru. Shugaba Muhammadu Buhari ya bayyana ɓacin ransa game da bala'in. Ga ƙarin bayanin da Isa Khalid ya aiko mana daga Abuja.
Galibin waɗanda haɗarin ya rutsa da su a jihar Anambra dai mata ne da ƙananan yara, kasancewar manya baligai sun tsaya suna ƙoƙarin kwashe wasu daga cikin amfanin gonarsu da kuma wasu muhimman abubuwa da suke so su tsira da su daga cikin wannan yanayi na ambaliya. Sannan hukumomi sun bayyana cewa halin yanzu an fidda ran samun ƙarin mutane da ransu, kuma abin da aka fi mai da hankali a kai yanzu shine gano ƙarin gawawwaki na waɗanda lamarin ya rutsa da su. Wannan al'amari ya faru ne yayin da ake fuskantar ambaliyar ruwa a jihar ta Anambra, kuma yankin na Ogbaru kusan baki ɗayansa ambaliyar ta shafe shi a cewar hukumomi na jihar. Sannan kuma ambaliyar ta shafi jihohi da dama a Najeriya, musamman kasancewar ita ce mafi muni cikin fiye da shekaru 10, inda hukumomi ke cewa ɗaruruwan mutane sun rasa rayukansu. Sannan 29 daga cikin jihohin Najeriya 36 wannan ambaliya ta shafa a bana, kuma ana ci gaba da fuskantar ta yayin da ake fuskantar ruwan sama kamar da bakin masaki da kuma sako ruwa daga madatsun ruwa. A ɓangare guda kuma ana yawan fuskantar haɗura na kwale-kwale a Najeriya, musamman a irin wannan yanayi na damina. Galibi kuma ana ɗora laifin akan rashin kyawun kwale-kwalen da kuma rashin kiyaye matakai na tsaron lafiya, haka zalika da ainihin ɗaukar kaya ko kuma fasinjoji fiye da kima. Don haka ne shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya bayyana cewa ya kamata hukumomi da abin ya shafa, wato hukumomin gwamnati, su ɗauki matakai na sake nazarin matakan tsaron lafiya a wannan tsari na sufurin jiragen ruwa. Yana mai cewa ya ba waɗannan hukumomi umarni. Sannan ya bayyana haɗarin da aka fuskanta a jihar Anambra a matsayin mai tada hankali kuma mai muni, sannan ya yi wa iyalan waɗanda lamarin ya shafa ta'aziyya. A baya dai an sha fuskantar irin wannan matsala ta ambaliya da kuma haɗura na kwale-kwale, kuma hukumomi sun sha yin alkawari na inganta lamarin, amma kawo yanzu ga alama al'amarin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa.
To idan kuna so za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. A rantsar da shugaban mulkin sojan Chadi Muhammad Idris Deby don yin wasu ƙarin shekarun 2 kan karagar mulki. Ya ce nan da kwanaki masu zuwa za a girka gwamnatin haɗin kan ƙasa wadda za ta shirya zaɓuɓɓuka masu yawa masu zuwa. Wannan ya biyo bayan taron sasantawa na ƙasa da aka shirya da zumma kawo ƙarshen ƙiƙiƙaƙa siyasa. 'Yan adawa da muhimman ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai ba su halarta ba. China ta bayar da rahoton cewa yawan waɗanda suka kamu da cutar corona a kusan watanni 2 ya zarta lokutan baya, yayin da take ci gaba da ɗaukar matakan kulle a garuruwa da birane a faɗin ƙasar. Ana ƙara matsa ƙaimin ganin an shawo kan annobar kamun wani muhimmin taron jam'iyyar Communist a Beijing a makon gobe, inda Xi Jinping ke fatan samun wa'adin mulki na uku. Sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya ya buƙaci kwamitin tsaro da ya duba buƙatar ƙasar Haiti ba da ɓata lokaci ba, bayan ta nemi a tura mata rundunar kai ɗaukin gaggawa ta ƙasashe. Haiti dai ta nemi a tura baƙin sojojin ne don maido da tsaro a ƙasar, yayin da ƙungiyoyin miyagu masu ɗauke da makamai ke ta watayawa abinsu a ƙasar. Shugaba Volodymyr Zelensky ya bayyana hare-haren da Rasha ta kai da makami mai linzami a faɗin Ukraine da cewa yunƙuri ne na neman kawar da su daga doron ƙasa. Rasha dai ta harba makaman fiye da 80. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya ce hare-haren alama ce da ke nuna cewa An samu babban sauyi a yaƙin. A karon farko kuma a cikin watanni da dama an hari Kyiv, babban birnin Ukraine ɗin. An kuma samu kwashe-kwashe a sauran birane irin su Lviv, Dnipro da Zaporizhia. An kai harin a unguwannin da jama'a ke zama masu yawa. Ukraine ta ce akalla mutum 11 sun hallaka, wasu kusan 65 sun samu raunuka kawo yanzu. Wannan ne lugudan wuta mafi yawa da Rasha ta yi tun farkon yaƙin. Shugaba Vladimir Putin ya ce hari ne na ramuwa bayan wanda aka kai a ƙarshen mako kan wata gadar Rasha mai muhimmanci ta fuskar tsaro a yankin Crimea. Mr. Putin ya ce harin ta'addanci ne Ukraine ta kai, kuma ya yi barazanar mai da martani mai zahin gaske idan aka sa kai irinsa. To a nata ɓangaren, Ukraine ta ce Rasha na kai har-hare ne a unguwannin farar hula saboda dakarunta sun kasa yin katabus a fagen daga. A 'yan makonnin nan, Ukraine ɗin ta samu ƙwato wasu yankuna a kudu da kuma gabas, ciki har da garin Liman mai muhimmanci ta fuskar tsaro. Ga Imam Misali da fasarar rahoton Jonathan Bill daga fagen dagar.
Har yanzu 'yan Ukraine na dannawa gaba, har yanzu suna farautar wuraren da dakaran Rasha suke. A nan suna amfani da jirgi marar matuƙi domin gano su. Ukraine ta sake ƙwace wani yanki mai faɗin kilomita 20 a cikin makon da ya gabata a nan gabas. To sai dai har yanzu 'yan Rashan da ke ja da baya na ci gaba da fafatawa. Faɗan na da tsanani a nan?
Yeah.
Eh, bindigogin atilarar Rasha ne.
Bindigogin Rasha ba su daina aiki ba, amma wannan ɓarin wutar ba shi da kan gado. Sojojin sun ce ba kamar nasu ba. Suna kuma ganin babban bambanci a nunin ƙwarin gwiwa.
A Ukraine muna kiran sojojinsu nama. Nama ne kawai domin ba sa ceton mutanensu.
Kana jin za su iya karɓe wani waje na wannan yanki da kuka 'yantar?
Na tabbata ba za su iya ba.
Me yasa kake da tabbaci?
Domin suna da rauni. Suna da rauni yanzu. Suna jin tsoronmu.
Mutanen yankin da aka kwatan ma na da labari game da gajiyayyun sojojin Rashan. A halin yanzu, Ukraine ta fi samun makaman Rasha fiye da waɗanda ƙasashen yamma ke bata. Wasu motoci da dama sun kasance yashe a lalace, sun yi tsatsa an dagargaza su, tare da harsasai da aka jefar. Yankin Donbass yana kuma cike da miyagun nakiyoyi. Amma 'yanci na zuwa tare da wani abin tarihi mai tsada, kamar gidajen da aka jefa wa bama-bamai da abubuwan more rayuwa da aka lalata da gadojin da aka rusa da tashoshi marasa jiragen ƙasa da kuma ragowar jama'ar da a yanzu suke ƙoƙarin rayuwa. Mutanen Liman waɗanda suka rage a yanzu sun ɗanɗani mamaye da 'yanci da kuma hare-hare ba ƙaƙƙautawa. Yanzu ba su da muhimman abubuwa kamar abinci da wutar lantarki da ruwa. Wannan layin na burodi ne kawai, kuma babu wadataccen da kowa zai samu. Hunturu na zuwa, kuma rayuwa ba za ta zama mai sauƙi ba. A nan wasu 'yan sa-kai na feshi a kan zane-zanen magoya bayan Rasha, amma sai an ƙara zage damtse domin goge abubuwan da suka faru a baya-bayan nan, kuma har yanzu Rasha ba ta tafi ba.
Ta ɓangaren wasanni kuma, Cristiano Ronaldo ya zira ƙwallonsa na 700 yayin da Manchester United ta doke Everton da ci 2-1. Karon farko kenan da Ronaldo mai shekara 37 ya ci ƙwallo a wannan filin wasan tun 2005. Wannan kakar wasannin da bata zo wa Ronaldo da kyau ba, saboda ya koma kawai mai gurbin 'yan wasan da suka gaji bayan yunkurin da ya na raba gari da manyan ya ci tara. To za ku sami dukan waɗannan labaran idan kuna so a shahinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Za ku kuma iya tafka muhawara a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi wato BBC Hausa Facebook. Akwai kuma labarai da ɗumi su a shahinmu na Twitter wato @BBCHausa. To amma yanzu ni Aishatu Musa ke sai an ku daga nan BBC London.